أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraronmu, muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan darajar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraronmu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin buɗe kofofin alkhairi, sirrin da yake buɗe kofofi na alkhairi. Insha Allahu, idan ka yi wannan addu'a, Allah Ubangiji zai buɗe maka hanyar samun alkhairai daban-daban daga ko'ina da yardan Allah. Jama'a, in dai a da'a kana yawan yin aiki baya ci, ka je ka yi wannan, insha Allah za ka samu nasara da yardan Allah. Wannan aikin, wannan addu'o'in yana da ƙarfin gaske, insha Allah ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan sirrin wannan, kafin mu je kan bayanin wannan addu'a mai albarka, jama'a, ina waɗanda suke tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗinmu? Kar mutum ya ji shiru kwana biyu ba mu buɗe saƙon ba, saƙuna ne suka yawa a cikin WhatsApp ɗinmu. Don haka idan kana so ka yi magana da mu da gaggawa, ko ka buƙaci ko tambaya ko wani abu kake so ka gaya mana, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayanmu, ko ka kira mu a kan WhatsApp number ɗinmu, saboda waɗanda suke ƙasashen waje. Amma abin da ya fara daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 11, insha Allah idan ka kira mu a wannan lokacin za ka same mu. Amma idan ka kira mu ba wannan lokacin da muka ambata ba, inda ba mu daga ba, da Allah ka yi haƙuri. Na'am, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. Kuma a yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan addu'a shine kamar haka. Wannan addu'a ana yin shi ne har tsohon sati 3, kwana bakwai bakwai sau uku haka za a yi wannan addu'ar. Ya tashi kwana 21 kenan. Na'am. Ana fara wannan addu'a ranar Asabar, amma a lokacin da ake farawa, idan aka ce wai rana ya huɗu ɗin nan, aka shiga waktu duha, lokacin da ake yin sallan duha, a lokacin ake yin wannan addu'a. A ranar farko idan za ka fara, za ka yi nafila raka'a biyu, kuma za ka iya yin sallar duha. Idan ka yi sallar duha, in ka yi sallama, sai ka yi wannan, sai ka fara miftahul amal, wato istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah 100, sai ka fara yin wannan addu'a kamar yadda ake ganin sa. A ranar Asabar, wato wanda za a yi shine ya Rabbil alamin, ya Rabbil alamin shine abin da za, wuridin da za a yi kafa 1000 a ranar Asabar. Idan aka ce aka zo ranar Lahadi, lokacin waduhan, sai ka yi, bayan ka yi miftahul amal, sai ka yi ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, sai ka yi kafa 1000. A ranar Litinin, a waktu duha, sai ka yi wannan wuridin ya qadi al hajati, sai ka yi kafa 1000, ya qadi al hajati, sai ka yi kafa 1000. A ranar Talata, sai ka yi wannan ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, shi ma kafa 1000. A ranar Laraba, Sai ka yi wuridin Ya Hayyu Ya Qayyumu, shi ma Ya Hayyu Ya Qayyumu, shi ma sai ka yi kafa 1000. A ranar Alhamis sai ka yi wuridin La ilaha illallahul haqqul mubin, La ilaha illallahul haqqul mubin, shi ma sai ka yi kafa 1000. A ranar Juma'a sai ka yi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim, kafa 1000 shi ma. Ka san idan aka yi haka an yi sati ɗaya kenan. Wato a ranar Juma'a kenan. A wata ranar Asabar, wannan ranar Asabar sai ka kara yi na ranar Asabar har zuwa wata ranar Juma'a din. Idan ka kara gama na ranar Juma'a, ka san ya zama kwana 14 kenan, ya zama 14 kenan. Sai ka ƙara fara daga ranar Asabar har zuwa wata Juma'a, ka san ya zama sati 3 daidai kenan. Haka ake yin wannan addu'ar. Insha Allah, in dai aka ce wai hanya ya taushe ma mutum, mutum ya rasa yadda zai yi, insha Allah ka riƙe wannan addu'a ka yi, Allah zai buɗe maka kofofin arziki. Kuma in dai dama harka ka yi na tafiya, idan ka yi, Allah Ubangiji zai ƙara buɗe maka wasu hanyoyin na samun alkhairai da yardan Allah. Jama'a, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikatawa don alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka kira mu a kan WhatsApp namba din mu, abin da ya fara daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 11. Kuma in dai sako za ka tura a kan WhatsApp, za ka iya turawa, amma in dai baka sauri, amma in dai kana sauri, ka kira mu abin da ya fara daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 11 na dare agogon Najeriya. Kuma idan ka kira mu a wani lokaci ba lokacin da muka ambata ba, idan ba mu daga ba, dan Allah ka yi haƙuri. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing, dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya amsa mana dukkanin addu'o'inmu, ya biya mana bukatunmu, ya buɗe mana kofofi na alkhairai dan albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.